Assalamu alaikum ‘yan uwa. Insha Allahu yau za mu yi duba ga, wato mu ci gaba da gefen nurse. So kuma home za mu saita yau insha Allah gaba ɗaya. So route ɗina a nan na ga yana bani error. So a nan ya kamata in mai da shi in capital letter ne, nurse URL. So haka ya kamata a saka shi. So idan ba ku manta ba, daga login controller namu dama sai home controller ne. So home controller namu kuma home controller. So zan zo nan in ce home page. Ga home page namu nan, zan zo in kwashe shi. So home page, home controller, yes, komai yana daidai ne. In ba ku manta ba, tun a wancan karatu mun duplicating ne, ko in ce mun canjin abubuwa ne kawai, mun canjin nashi generally. So yanzu ba zan ba ma kaina wahala ba, na faɗa muku. Kun ga da home controller, da appointment controller, da account controller, sai mene? I think sai patient controller. Duka kwashe su zan yi, duka zan copy nasu ne. Zan copy nasu na admin kenan fa, gefen admin. Na copy nasu, zan zo ni gefen nurse, zan pasting nasu a gefen nurse. Kun ga gashi na pasting nasu. Saboda nurse su ne suke adding, za su buɗe ma mutum, za su adding patient. Nurse su ne za su wannan abun appointing patient zuwa doctor. So aikin su kenan, su duka wannan abun su za su yi, duka nurse za su yi wannan abun. So abu na biyu, yanzu za mu zo home controller ko? So zan zo in ca nurse interface. Wannan da na sa admin a nan, a nan zan koma zan mai da shi user. Zan mai da shi user. Nan zan zo zan mai da shi nurses, wato admin nurses namu. So admin ID namu kuma za mu mai da shi nurse ID, in ba ku manta ba. So wannan admin template ɗin zai koma, ko in ce ba zan editing nashi gaba ɗaya, zai koma view template. Ya kamata ya zama nurse template ne. A yi min haƙuri, nurse template ne ya kamata mu mai da shi, tunda wannan na nurse ne. So yanzu za mu je wajen nan mu canja wannan view template ɗin ya koma nurse. Yawwa, gashi nan nurse view ne ma ashe. Nurse view ne. So ni mantawa nake wallahi na yi abun nan wani lokaci. So za mu kuma canja shi ya koma nurse view duka kuwa. To kun ga yanzu za mu zo wajen view namu, zan shiga me da me muka yi a can. So za mu ɗauki header, za mu yi marking header. Bari mu fara account, mu marking nashi, footer da header mu marking nasu, home mu marking nashi, sai patient mu marking nashi. Kun ga wannan abubuwa su za mu ɗauka a nan. In mun ɗauke su za mu yi copy nasu gefen admin kenan fa. Sai mu zawo mu je gefen nurse. Muka zo gefen nurse sai mu pasting nasu, ga su nan mun pasting nasu. So this one mu ɗauka na farko home, tunda a home ne yanzu muke aiki ko. So a home ɗin kuma akwai gun da yake bada suna. Yanzu ina neman wajen kenan, wajen suna shine nake yawwa, gashi nan. Kun ga mun sa admin ne. So wannan za mu canja shi zai koma user, kamar yadda na yi a can, zai koma user. So no, bai canju ba ai. Yawwa, to yanzu ya canju. Yanzu bari mu zo nan mu yi refresh mu gani. Kun ga ga nurse interface ya zo, gashi yana ba mu nurse detail. So yanzu za mu editing nashi confirm duka wa'innan abubuwa, za mu wannan abun nasu a yadda muke za su je mana, yadda wannan abun namu zai yi mana yadda yake so muke so. So za mu zo za mu cire wa'innan, ko in ce za mu editing nasu. So nan za mu zo za mu ce patient, ya ba mu total patient ko No, yes, patient. So za mu cire ɗaya, patient. Bari je sama cewa data statistics kawai zan sa, data statistics. So nan ya bamu a patients, patient nawa muke da su ya bamu a nan. A nan ya bamu unscheduled patient. So ko mu ce yes, mu ce attended patient, attended patient, good, attended patient. Nan kuma mu ce unattended patient. So unattended patients. I think ba zan yi refresh in gani. So patient, attended patient, unattended patient. Wannan me ya kamata mu sa a nan? So za mu cire shi kawai tunda ba wani abu da za mu saka a wajen. So na so dama in saka wannan abun ne, amma ba ma amfanin saka shi. So a cire shi kawai. Da haka za mu cire shi. Ko mu ce eh, za mu yi record a ƙasa. Za mu yi record a ƙasa. So gashi mun cire shi. Za mu sa su su ɗan yi girma su cika wajen. Yanzu sun ɗan yi kaɗan kaɗan ai. So inda muna so mu sa su su yi girma a nan ne, column LG3 ɗin nan za mu mai da shi 4. So ma za mu haura sama wajen L3 ɗin, za mu mai da shi 4. Shi ma sai na farkon shi ma mu mai da shi 4. So yanzu ne za su ɗan yi girma. So kun gani sun girma, sun je su daidai da wannan. So wannan kenan. So abu na gaba wajen profile visit ɗin nan. Amma yanzu kun ga bamu ba su value ba duka, yanzu ne zan je in ba su value. So yanzu zan zo wannan, zan canja icon nashi. Kun ga yana ba da wai wani icon gashi nan. So something like that. Zan je in canja. Zan ba shi wannan icon ɗin, bold profile kawai. Tunda patient ne yake nunawa, ya je da wannan bold profile ɗin. So yanzu za mu je home controller namu, home controller ko za mu zo home controller. So abin da za mu yi a home controller shine yanzu muna so ya bamu, muna so mu ɗauki, muna so mu gane total na wasu na patient namu. Za mu zo da farko za mu fara ce patient total. So za mu ce db table so count, shikenan zai count mana patient ɗin duka, patient ɗin duka zai count nasu. Ɗaya kenan. Sai mu zo na biyu mu ce a point one. A point one shine unattended. So za mu zo mu ce db appointments, mu ce where, zan duba abin nan a wajen appointment namu nan, where status is equals to, zan duba shi a structure ga where status is equals to where status is equals to schedule. Ma count.
So count shine zai bamu daman ya returning mana number. So sai two kuma, wanda shine zai bada attended one, wanda aka attending nasu. So zan ce where status is equals to completed, completed count. So za mu koma nan. Nope, ba nan ba. Ina home ɗin ne? So bari in ɗan shashshare wa'innan abubuwa. Yawwa. So yanzu zan zo under home ɗin, mu koma home ɗin wajen patient. So za mu zo mu sa patient total, shi ya bamu a nan ƙasa. Zan kwashe shi. Attended patient, patient da aka attending nasu, which is shine zai bamu a appointment 2. Appoint 2. Unattended patient kuma appoint 1. Nan duka zai bamu total nasu ne. So wannan profile visit ɗin, so zan mai da shi visit my profile, something like that. Zan ma ga yadda yake nunawa tukunna a nan. Profile visit, okay, gashi nan. So zan zo zan yi aiki a kan shi. Zan mai da shi wani abun daban. So wannan kenan, kun ga total patient namu, muna da patient guda shida. Attended patient 0, unattended patient 0. No, it's supposed to be okay, scheduled, akwai D. Okay, akwai D, ban sa D ɗin ba, shi yasa ya bamu 0. In share wannan. So yanzu kun ga unattended patient su ne 3. So su ne an appointing nasu, amma har yanzu ba a attending nasu ba ko. Wato ba a duba su an ba su, ko kuma ya kamata nan bai kamata attended ba, ya kamata appointed ne. Saboda idan kamar aka ce unattended, kamar ba a gansu ba kenan. So zan ce on appoint, unappointed. Appointed. To ya zama haka. Yawwa. Yanzu a nan muna so ya bamu kamar mu ce record, ya bamu recent record da aka shigar. Recent record da aka shigar. Zan zo ni nan na wajen profile visit ɗin nan, dama na ce zan zo na yi maganin shi. Za mu nan za mu ce recent medical records. So yes, za mu share wannan div id, wannan chat ne a nan, za mu share shi, ba mu buƙatan shi ba.
To akwai abin da zan zo in ɗauko, which is, yawwa, gashi nan latest comment ɗin nan, shi zan ɗauko. So zan ɗauki table ɗin. Kun ga na ɗauki table ɗin gaba ɗaya. Zan koma can, zan koma ni nan, yes, sai in pasting nashi. Yanzu ba zan yi refresh, kun gani record ɗin da yake bani, abin da yake bani. So yanzu zan koma controller ɗina. Na dawo controller ɗina, zan sa record is equals to db table, a table namu na medical record, medical record as M. Yawwa, medical record as M, left join patient as P. Iya patient za mu haɗa, ba za mu sa doctor ba. So left join patient as P on m dot patient ID is equals to p dot ID, wato patient ID kenan. So select only this, select only this, select from medical record, select all from medical record. So from patient, select PID only, yes, and select patient. Can we select patient name? Yes, select patient first name, select patient last name. So I think we do that, sai mu zo nan ƙasa sai mu sa get. So shikenan, sai mu dawo nan, nan za mu creating loop. So a wannan abun zan ɗan ƙara shi guda biyu. So nan zan mai da shi PID, nan name, nan PID, so domin a gane su sosai. Yawwa, so a nan, no, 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 ya kamata zan komo nan. Kafin in saka wannan abun sai in zo a kafin in saka wannan get ɗin, zan zo in sa order by ID in descending order, ya bani shi in descending order. So sai kuma in ce limit na abin da zai bani guda 10 ne kaɗai, limit guda 10 kaɗai. So kar ya bani sama da 10. Shikenan, na yi wannan. Sai mu zo nan. So gashi nan, this is wannan shine wannan abun namu ko. Za mu zo nan mu ce PHP for each record as record. So za mu yi amfani da inline PHP ne. So assets, no, ba na buƙatan wani asset a nan. For each record as record, za mu fara da name da image. So za mu koma controller, zan selecting image, patient image, which is p image. Na manta da shi ne. Za mu zo nan, za mu ce app URL. So sai mu concatenating nashi, sai mu sa image, kuma concatenating, sai mu sa record. Yawwa, so mun yi wannan.
So abu na biyu shine nake gani kaman patient name ko? Yes. So shi kuma nan ne za mu zo mu nan sai mu saka first name. Mu ƙara ce record. Yawwa, so haka za mu yi shi. Za a wrapping abun. So wannan kenan. Yes, yana tafiya, yana tafiya. So sai PID. Yanzu zan duplicating wannan column ɗin, sai in zama da shi PID ɗina. Yanzu zan zo ni nan sai in ce PID. Yanzu mu ce PID. A kwashe wannan shi kuma. A nan sai mu sa description. So sauran kuma sai mu share su, sai mu zo ƙasa mu sa PHP end for each. So shikenan, sai mu za mu refresh mu gani. Kun ga gashi nan muna ganin abin da muka yi. So gashi nan ga username. So sai dai wannan table, wannan PID ɗin abin shi yayi ƙanƙanta, bai buɗe ba gaskiya, abin shi bai buɗe ba. Za mu koma th, za mu sa style, zan sa width, zan sa shi a 50 pixel. Bari mu ƙara dawowa dai nan again. Td class style width, zan ƙara gani. To dai ya ƙi, ba zan bar shi dai, amma bari in kai shi kaman 100 mu gani. Ƙila yayi a 100. Akwai wani style ɗin da yake hana wannan yi, ba zan bar shi kawai a haka. So mun ga hoto baya fita, mun ga hoto baya fita, ba mu san dalili ba. So ya kamata in duba in gani dalilin da ya sa hoton nan baya fita, alhali kuma ya kamata hoton ya fito. So image, patients. So ga ko dai images ne, image namu ne. Zan je public in gani. Ok, ba image muke amfani da shi ba, muna amfani da thumb ne. Muna amfani da thumb ne ashe. So yanzu a hakan ma dai gashi ya ƙi. Ok, gashi ya ƙi dai a hakan kuma. Amma an yi amfani da thumb ɗin, sai mun saka shi a public. Na manta, kun manta dukanmu. Sai mun saka shi a public. Muka saka shi a public, yanzu kun ga gashi yana yi. So shi wannan gaskiya zan zo in cire mai wannan abun. Shine nake jin yake hana shi ɗaukan style ɗina. Zan bar shi a yadda yake kawai.
Hallau dai bari in ƙara cire mai wannan style ɗin. To har yanzu dai yana to ok. Dalilin da yasa ba zai yi ba saboda wannan abun ne, saboda shi wannan shine ya takura shi, ya ci gurin duka, shi description. Amma da a ce ba comment, da zai yi abun shi daidai. So kun ga recent medical record kenan guda 10 da zai bamu, guda 10 kaɗai zai bayar. So wannan latest kaza kaza ɗin nan cire su zan yi. A visit my profile ɗin nan shi ma cire shi za a yi. So daga nan za mu zo za mu cire shi, ba mu buƙatan su. Wannan shi ma recent messages ɗin shi ma ba mu buƙatan shi, cire shi zan. Visit my profile shi ma cire shi zan. Yanzu ba za mu ga iya abin da za mu tsira da su. To ga iya abin da muka tsaya da su nan, wannan patient, wannan. To wannan kuma shi ya kamata ma ya cika nan wajen gaba ɗaya. Don haka ba zan je ni sama. Ba zan kwashe shi. So ba zan yi ƙasa in saka shi a nan. Yawwa, so kun ga yanzu an samu space. Yanzu ga shi ya wannan abun. So sai table ɗin ne, table ɗin ya kamata ya zama width nashi, style width 100%. Ya kamata width nashi ya zama 100%. So wannan abun ba zai bar shi width nashi ya cika ba haka. So wannan kenan. Insha Allahu sai kuma a bidiyo na gaba ma ga yadda za mu saita wasu abubuwan. Mun bar ku lafiya.